To a Najeriya ma batun man fetur ɗin ne, inda kamfanin mai na ƙasar NNPC ya ce ya cimma yarjejeniya tsakanin sa da masu depo-depo da kuma masu dakon man fetur domin tabbatar da samar da wadataccen mai a faɗin ƙasar kan farashin gwamnati. An cimma wato yarjejeniyar ne a wata ganawar masu ruwa da tsaki da aka shafe tsawon sa'a 7 ana gudanarwa a Abuja. Domin jin ƙarin bayani ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Tun da farko, zauren taron masu ruwa da tsakin ya zama tamkar fagen sa'insa, inda aka riƙa bayyana zarge-zarge kan wanda ake ganin suna da alhakin wannan matsala ta ƙaranci da kuma rashin tabbataccen farashin mai a faɗin Najeriya. Shugabannin kamfanin NNPC sun ce a binciken da suka gudanar tun da farko, sai da suka dakatar da masu depo-depo guda bakwai a baya, saboda ayyukan da suke gudanarwa ba bisa ƙa'ida ba. Bayan shafe kusan sa'o'i 7 ana wata ganawar sirri tsakanin masu ruwa da tsakin, shugaban kamfanin mai na Najeriya Malam Mele Kyari ya sha alwashin kawo ƙarshen wannan matsala ta ƙaranci da rashin tabbacin farashin mai a Najeriya.
Cikin 'yan kwanakin nan da aka samu tangarda, kamfanoni masu sai da mai a depo-depo suka ƙara kuɗaɗen da suke sai da 'yan kasuwa. Dama ba da za a yi ka sai kaya da kuɗi masu yawa kuma a ce ma ka je ka sai da shi da arha. Shi yasa idan suka ɗauke shi suka je da nesa, misali Maiduguri, Kano da sauransu, sai ga sun aza wasu kuɗi. Shi yasa ake samun wannan bambance-bambance. Abinda muka aka daidaita kuma aka samu tabbaci daga masu depo-depo cewa ba za su yi wannan abin da suke yi ba, kuma idan suka ƙetare wannan, hukumomin EFCC da DSS za su shigo wannan al'amari. To idan aka tabbatar da wannan, za a ga cewa bambancin farashin da ake gani, wanda ake gani yanzu suka kai iyaka, za su sauke.
Alhaji Dahir Usman Sarki shine shugaban kamfanin Ɗan Marna, ya kuma ce da wannan yarjejeniya babu mai ƙara kuka da cewa masu depo-depo ke da alhakin wahalar da mutanen ƙasar ke ciki.
Alal hakika an yi cimma matsaya bisa ga wani sabbin matakai da ainihin ƙarfafa gwiwa ta ɓangaren supply, ma'ana ta ɓangaren samuwar kayayyakin daga ita kanta uwa NNPC, sannan kuma da mu masu depo za mu ƙoƙari mu bi dokokin da hukuma ta tsara, kuma za mu kiyaye dokoki insha Allahu, na baka wannan tabbacin.
A ɓangaren mamallakan gidajen mai masu zaman kansu na ƙasa, shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano Bashir Ɗan Malam ya ce sun yi marhabin da wannan yarjejeniya domin ko da yaushe suke tsaka mai wuya. Mutanen gari su zargin su da tsulawa man kuɗi, yayin da ɓangaren masu depo-depo ba sa samun sauƙi.
To ai abin da za a yaba ne, kuma abin da muke ta faɗi ne kullum. Mu dama kowa ya sani a baya ma idan ka je gidajen man mu za ka ga muka samu kayan nan, misali muka siya a wajen NNPC ba a wajen waɗannan 'yan kasuwan ba, za ka ga ma muna rage farashin kan yanda ma gwamnati ta ce a siya. Saboda haka wannan ci gaba ne, kuma ya nuna cewa da gaske suke da aka zauna kuma aka fahimci juna kuma aka gaya wa juna gaskiya, aka ce a je a yi abin da ya kamata, domin dai muna yi don wannan ƙasar ne kuma don al'ummar ƙasa, don zaman lafiyarmu ne. Abin da idan aka samu zaman lafiya namu ne gaba ɗaya, da mu da ku da su da sauran mutane.
Da yawan gidajen mai a Najeriya suna rufe saboda ba su da man da za su sayar, inda kuma suke da man ba a rasa su da dogayen layuka tare da mabambantan farashi. Wata matsala da 'yan Najeriya suka shafe kimanin wata 10 suna fama da ita. Amma da wannan yarjejeniya da aka cimma, ana fatan samun sauƙi kan wannan lamari a kusa. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.